Assalamu alaikum masu bibiyar tashar mu ta Hasumya TV. Ina ma kowa barka da wannan lokaci. A yau zan ɗan yi taƙaitaccen bayani ne dangane da juyin mulkin da ya wato yunƙurin juyin mulkin da ya wakana a Najeriya a shekarar 1990 lokacin mulkin soji na mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya, General Ibrahim Badamasi Babangida. Kuma wannan yunƙuri da aka na juyin mulki yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka sa aka maido hedkwatar Najeriya a Abuja, aka ɗauko ta daga Dodan Barracks da ke Lagos kenan, aka dawo da ita a Villa da ke Abuja. Shi dai wannan yunƙuri an yi shi ne kamar yadda na faɗi a watan Afrilu, wato ranar 27 ga watan Afrilu a shekarar 1990. A wannan rana ne sojojin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Colonel Gideon Orkar suka shigo fadar gwamnatin Najeriya da ke Dodan Barracks, suka kashe sojoji manya da ƙanana. A wannan lokacin ne har suka je wato ainihin inda shi shugaban ƙasa IBB yake tare da iyalinsa, suka yi harbe-harbe suka ƙona wurin, wanda a lokacin kowa ya yi tunanin cewa shi General IBB tare da iyalansa duk sun rasa rayukansu. Abin da mutane ba su sani ba shi ne a daidai wannan lokacin babban dogarin shi shugaban ƙasa IBB ya kuɓutar da IBB tare da iyalansa ta baya, inda ya fitar da su ya kai su wata maɓoya. Bayan ya yi wannan ƙoƙari ne sannan kuma ya dawo domin ya fatattaki waɗannan waɗanda suka yi yunƙurin wannan juyin mulki. A lokacin da ya shigo da ya dawo wato Dodan Barracks, sai ya shiga tankar yaƙi domin ya fatattaki su waɗannan sojojin. Abin da bai sani ba shi ne ɗaya daga cikin injiniyoyi da ke kula da tankokin gidan shugaban ƙasa, wato na Dodan Barracks, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke yunƙurin wannan juyin mulki. Kuma tun kafin lokacin ya riga ya dismantling, ko kuma in ce ya riga ya lalata duk wasu abubuwa na duk wasu tankoki na yaƙi da ke cikin gidan. Lokacin da ya zo ya hau ɗaya daga cikin tankar yaƙin a yunƙurin shi na ya operating, ya je ya fatattaki waɗannan mutane, sai ya kasa sarrafa ita wannan tanka. A daidai wannan lokacin ne yana cikin yunƙurin sarrafa ta, ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan juyin mulkin ya hango shi kuma ya fatattake shi, ya harbe shi, a nan ya rasa rayuwarsa. To a wannan lokacin dukkan al'umman ƙasa sun ɗauka cewar IBB da iyalansa duk sun rasu. To wannan dalilin ne ya sa su Gideon Orkar suka je gidan rediyo suka yi sanarwar cewa sun anshe ƙasa daga hannun Ibrahim Badamasi Babangida ta dawo hannunsu. Suka ba da dalilansu na cewar gwamnatin Ibrahim Badamasi Babangida ta wanzu cikin cin hanci da rashawa. Cin hanci ya yi yawa a gwamnatin, sannan kuma sun ce akwai ɓangaranci mai yawa. Wannan su ne manya-manyan dalilan da ya sa suka yi yunƙurin ƙwace wannan ƙasar. Sannan kuma a cikin bayanin shi Gideon Orkar, wanda shi ya jagoranci wannan coup ɗin, ya bayyana cewar akwai wasu jihohi da ke arewacin Najeriya an kore su daga cikin tarayyar Najeriya. Jihohin sun haɗa da jihar Bauchi, jihar Borno, jihar Katsina, jihar Kano da kuma jihar Sokoto. A wannan lokacin ne babban hafsan sojojin ƙasa na Najeriya kuma shugaban majalisar tsaro ta Najeriya a wannan lokacin, wato Brigadier Sani Abacha, ya samu ya yi magana da shi General IBB ta waya, ya tabbatar da cewa General IBB yana raye. To a wannan lokacin ne ya yi organizing, ya haɗa wasu sojoji, ya jagorance suka je suka fatattaki waɗannan waɗanda suke yunƙurin yin juyin mulki. Sannan kuma ya je gidan rediyon ya sanarwa cewar kowa ya kwantar da hankalinsa, General Ibrahim Badamasi Babangida yana nan daram da rayuwarsa tare da iyalinsa cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma wannan yunƙuri da aka yi na yin coup, sun kama waɗanda suka yi abin kuma za su hukunta su. To a wannan lokacin ne bayan abubuwa sun daidaita, an kama duka waɗanda suka yi wannan yunƙurin yin wannan coup ɗin ƙarƙashin jagorancin Gideon Orkar.
Wanda an kama mutum wurin 300, ko kuma in ce sama da 300, wanda daga baya bincike ya nuna wasu suna ba su da hannu a cikin coup ɗin kuma an sake su. Kuma mutanen nan sun haɗa da civilian, wato waɗanda ba sojoji ba, ba masu aikin kaki ba, da kuma masu aikin kaki. Daga ƙarshe duk wanda aka kama da hannu a cikin wannan coup ɗin an hukunta shi, an kashe shi kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Duk wanda ya yi yunƙurin yin juyin mulki, to hukuncinsa in an kama sa kisa ne. So wannan shi ne abin da ya faru. Sannan kuma saboda tsorata da shi General Ibrahim Badamasi Babangida ya yi kan saboda kada wani abu makamancin haka ya faru ga ko shi ko wani shugaba wanda zai zo bayan shi, sai ƙoƙari ya ɗauke headquarter ɗin daga Lagos, Dodan Barracks, ya dawo da ita Abuja, wanda ta zamanto tsakiyar Najeriya ce. Yana tunanin cewar a nan za ta fi tsaro, wato shugaban ƙasa zai fi samun tsaro a tsakiyar Najeriya. So wannan kenan kaɗan daga cikin bayanan abin da suka faru lokacin shi wannan yunƙuri na juyin mulki da aka yi na shekarar 1990. Sai dai kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, ku yi sharing bidiyo ɗinmu domin mu samu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku shirye-shiryen masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kada ku manta kuna tare da tashar mu ta Hasumiya TV. Mun gode sosai.